Abin da na sani shine wa Allah subhanahu wataala ya turo manzon Allah. Waye annabin ka? Manzon Allah. Manzon Allah ya haramta. Abubakar ya zo ya halifanta shi, bai haramta ba. Umar ya zo ya haramta. Sayyidina Ali shi kuma halifanci shi ke cewa ba da ban Sayyidina Umar ya hana mutu'a ba, da shaqi ne kadai zai yi zina. Balarabe in ya ce shaqi, kalma mafi muni rashin mutunci kenan. Saboda me? Ga dama Allah ya baka. Yanzu zinace zinacen da zawara suke a gari, da an ba su dama su je su aure mata, wani zawara wani za su. Umar ya yi hakan ne saboda a siya wa mata mutunci, kar su zamanto abin wulakantawa gari. To yanzu gashi na akan ₦1,000 ana zina da mace, wallahi har bashi ana zina.
Kana da auren mata?
Na yarda da shi tunda manzo Allah ka turo, kuma da abin da manzo Allah ya faɗa shine hujja mai.
Zaka iya yi kenan?
A to ai ba zan batun da ni budurwa nake aure, ban taɓa auren bazawara ba.
Ya amma za ka iya yi?
A to ai ban da sha'awar in yi ne, amma duk wanda yake sha'awar zai yi, yayi. Manzon Allah ne jigon shi. Manzon Allah ya ce kai riko da sunnarsa da sunnar sahabbansa ko. To manzon Allah ka turo maka, tunda manzon Allah ya halatta zai na yi. In an je lahira wa ya ce kai?
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan saurara wannan clip ɗin, abin da na fara yi shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin abin da yake ƙunshi a cikinsa na saƙo shine nuni zuwa ga yadda addinin Musulunci yake cikin hali na rashin gata a wannan ƙasa, ta yadda kowa zai iya zuwa a bashi fage ya zauna ya faɗi abin da iga dama a cikin abin da ya shafi addini, ya ma ba da fatawa da cewa kaza ya halatta. La'alla sautin nan nasa ya fita ya nisa, ya je kunnen waɗansu da ba su da rariya, da ba sa iya bambancewa tsakanin mai addini da mara addini, malami da jahili, su ɗauki maganarsa kuma su yi aiki da ita, shikenan ya ɓata musu addini. A ƙarƙashin wannan nake riskar da nasiha zuwa ga waɗanda suke buɗe kafofi ko tashoshi na gayyatar mutane domin tattaunawa da su, da cewa su ji tsoron Allah, su dinga sanin menene abin da za su tattauna da wanda suka gayyato shi. Ka san wane na gayyato, ga field ɗin da ya ƙware a cikinsa, ga takassus ɗinsa, ga abin da ya sani, ga abin da ya iya. Amma kai mai gayyatar, ka gayyato mutumin da kai ka san ba mai addini ba ne, kai ka san ba malamin addini ba ne, kai ka san ba ɗalibin ilimi ba ne, kuma ka bujiro masa mas'alar da malamai ne suke tattauna ta, mas'ala ce ta ilimi, ta addini, wacce take da alaka da makomar mutane ta fuskar addini da kusancin Allah tabaraka wa ta'ala da kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mutum ya zo ya yi wa ilimi barna, ya yi wa manzan Allah barna, ya yi wa Sayyidina Ali bin Abi Talib ƙarya. Duka wannan laifin kai ma da ka gayyato shi kana da kwamisho a ciki. Abu na farko a cikin wayannan maganganun nasa shine yayi magana kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya bar duniya auren mutu'a halal ne. To wannan maganan kaga gabaki ɗayanta ƙarya ne, kuma yi wa manzon Allah ƙarya ne. Manzon Allah sallama kuma ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, wanda duk ya min ƙarya da gangan ya tanadi mazauninsa a cikin wutar jahannama. A wata riwayar, man kadhaba alayya muta'ammidan falyalijan nar, wanda duk ya min ƙarya da gangan yana sane min ƙarya, in ji manzon Allah, ya ce to alkiyama na tashi kawai ya je ya shiga wuta ma, domin ita ce makomarsa. Wannan maganar da i faɗa ƙarya ce. Haka abin da ya jingina shi zuwa ga Sayyidina Ali bin Abi Talib shi ma magana ce ta ƙarya, bata inganta ba. Abin da ya tabbata daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, riwaya tana cikin Sahih Bukhari, tana cikin Sahih al-Imam Muslim, shine Sayyidina Ali ya ce a lokacin da aka yi Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta mutu'a, domin dama an halatta ta ne na wani ɗan lokaci saboda wata larura da wani kunci da sahabbai suka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shine mai sawa da umarnin Allah, sai ya musu bayani ya ce za a iya yi na wani ɗan lokaci. Wannan lokacin yana ƙurewa, lokacin Khaibar, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya hana. Annabi ya hana, riwaya tana Bukhari, riwaya tana Muslim. Kaga da a ce mai magana ɗalibin ilimi ne ko yana da alaka da malamai, da zai san wannan labarin. Hadisin yana Bukhari, yana Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana almut'a lokacin Khaibar, haka ya hana cin naman jakin gida lokacin Khaibar. Akwai irin wannan riwaya tana cikin Musannaf na Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, riwayar Abdullahi dan Mas'ud, Allah tabaraka wa ta'ala ya kare yadda da shi. Sannan abu na biyu, mu ji yadda yake ambatan sunan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, cewa yake Umar, gayan sa yake gatsa sunan, wanda bana tunanin zai iya gatsa sunan tsohonsa a haka. Ban taba ji bala Allah wani zai iya jinsa ko ya faɗa, amma ni dai bana tatan zai iya yi ya kama sunan babansa ya ce ne. Amma kaga yadda yake kama sunan Sayyidina Umar, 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 domin Umar shugaba ne gare mu baki ɗaya. Sayyiduna Umar ake cewa, shugabanmu Umar dan Khattab.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da shi. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, a ƙarshen jawabansa kuma sai ciki da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Na ban muku sunnata da sunnar khalifofi na, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin." To shin Sayyidina Umar shi baya cikin khulafa din? Da a ce yana ma hankaltan ma me yake faɗa. Ka ce Sayyidina Umar ne ya hana, kuma ka kawo labarin cewa Annabi ya ce a yi riko da sunnarsa da kuma sunnan khalifofinsa. To Sayyidina Umar baya cin khalifofin manzon Allah? Kaga ai yana ciki. To da shi ma sai a yi riko da sunnarsa da i umarni da ita, saboda Annabi ya ce a yi riko da ita. To ƙarshe dai gabaki ɗayan uwa masu albarka, shine wannan maganar da i faɗa magana ce ɓatacciya, ba gaskiya ba ce ba. Na me kake son ka ce wala?
Abin da nake son ce, wannan abin sai ya nuna min kamar mutumin ya kamar kura ce da fata akuya. Asalinsa ɗan Shi'a ne, ta yadda yake faɗan yake gatsala sunan Umar kuma yake yaɗa aƙidin Shi'a. Bai sani ba. Amma wasu suna cewa kamar sufi ne, yana bin ɗariƙun sufaye. To amma wannan ba ɗariƙun sufaye ne suke da wannan aƙida ba. Babu wani a cikin sufaye da yake da wannan aƙida.
Baƙi da sufaye wace baƙi da sufaye wace ba.
Ƙara kawai.
Baƙi da sufaye wace ba. Malam Kaki su ne yake magana yanzu. Ya yi magana akan cewa wannan jawaban da ya faɗa baƙi da sufaye bace ba ma asali. Babu ita a Tijjaniya, babu ita a Kadiriya auren mutu'a. Abin da aka sani shine a Shi'a yake. To ko da ko yaron la'alla zai nasabta kansa zuwa ga wani ɗariƙa ta sufanci, dan dai Ahlus Sunna dama ba za a samu wannan tarkacen ba.
Ba a samu.
Eh, ba za a samu irin wannan tarkacen a tafiyar sunna ba. To amma ko da zai nasabta kansa zuwa ga wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye, Allah tabaraka wa ta'ala ya wajabta adalci a cikin komai. Wannan dai ba shi da alaƙa ma da wannan aƙida, ba ta da alaƙa da wani mazhabi na sufanci. Shi an ci ne zalla, wanda muke roƙo ga Allah tabaraka wa ta'ala shi wannan bawan Allah da wannan taliki, Allah ya shirye shi, Allah Ubangiji ya sa ya gane matsayinsa ya tsaya a nan. Sannan kuma su masu gidajen gayyatar mutane din, Allah ya ba su wayewa, ya sa su samu haske wurin sanin me ya kamata masu yi, amma akwai rashin sanin ya kamata a ciki.
Sani akwai rashin.
Allah tabaraka wa ta'ala dai ya samu dace.